أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. وذكر ربك إذا نسيت. A ‘yan uwa ɗaliban wannan makaranta tamu, assalamu alaikum. A da farko dai muna da abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce kullum da lokaci mu dinga kawo wa ‘yan uwa ɗalibai san su dinga fahimtar inda abun ya sa gaba, ba don komai ba saboda kowa yana bin abubuwan zahirin abin da ya san yana yi ne. To saboda haka mun ƙara zuwa da ɗabi'u. Allah ka ba mu sa'a. Allah shine wa huwa yud'imu wa la yud'amu. Allah shine yake ci da bayi, baka taba ji an ce ga wani sarki da yake ci da Allah ba. Kuma wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Kaji sarki wanda ya isa. To a nan gurin wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, Allah yake tseratar da bayi, babu wani sarki ko wani bawa da zaka ji an ce gashi ya taba tseratar da Allah. Kuma Allah ya kasance tun dama akwai shi, tun babu dama Allah na nan. Kuma da yake a haka bai ƙaru ba kuma bai ragu ba, a yadda yake da kuma haka yanzu yake. To saboda haka yan uwa, za mu ƙara bayanai dangane da abin da suka shafi ɗabi'u da asaru da mutane suke ta yi, da kuma yan uwa da suke ta ɓata harurrufa suna faffaɗa wa mutane abin da ba daidai ba. Don Allah mu haɗu mu yi ƙoƙari mu ganar da mutane abin da muka sani ala basirati ala ilmi. Da farko dai muna so mu yi bayani dangane da abin da ya shafi Isa. Isa da Zainab, wato wannan haɗi ne. Shi Isa dama mutum ne mai tunani, mai tafakkuri, mai saurin yadda da mutane, mai ɗabi'a ta kirki, kuma sau tari mutane ne su da su suka shiga sabgan mutane ba, kuma suna da riƙo wasu lokuta da yawa. So kuma riƙon ba kowa suke wa ba, sai ka shiga hanyarsu. Mutane ne kuma da in sun yi ilimi sukan ɗauka, sukan ɗan nauyin ɗauka, amma kuma in suka ɗauka ba su cika mantuwa sosai, in ba su kake da shi ba kuma. To bayan wannan kuma, wannan kaɗan daga cikin ɗabi'unsa, akwai sana'o'insa, akwai sadakar shi. Kuma kowanne harafi na mutum muna so mu zo da lokutan da za mu dinga ba da fatawa akan harafi. Shi kan shi harafin na riga shi da ɗabi'ar shi, ga shi wannan harafi na farkon mutum ga yadda mutum zai kasance. To mun ƙara dawowa kan Zainab. To Zainab kuma nari ce a gurin ɗabi'a. Mun yi Zainab ya fi a ƙirga, to amma kuma sunayen ana ta turo mana su ne masu buƙata a yi musu a sa ta nan. To babu daɗi kuma an yi suna a ta nanata shi. To amma kasanto sunayen muna caccanzawa, in an yi da Abubakar yanzu sai a canza Zainab, sai a ɗauko wani kuma daban. To haka dai muke ta yi, muna ta jujjuya su. To saboda haka Zainab ita kuma nari ce, tana da fara'a, tana da fahimta da farko, kuma mutane ne waɗanda suke da kyautatawa jama'a, kuma mutane ne wanda su zuciyarsu a kusa take. Idan ka cika ƙure su za ku iya samun matsala. Sannan mutane ne waɗanda akan kuɗi ma wani lokaci sukan irin kawo irin waɗannan matsaloli, saboda ana zuwa a dinga samun matsaloli dangane da abin da ya shafi kuɗi. Akwai mutanen da in ka haɗa halaƙa ta kuɗi da su ba za ka ji daɗi ba, ko ba za su kwantar ma da hankali ba, kuma hankalinka zai dinga tashi. Akan abin da ya shafi Isa da Zainab, akan ɗabi'a an saba, akan haɗi na ɗabi'an aure an saba. Saboda haka idan Isa ya sake ya auri Zainab, idan ka san yellow fever ya tsaye da hannu, wallahi in ba kai wasa ba, wallahi duk shekara in kai manomi ne, in kai wasa abin da za ka ci a shekarar masu ya gagare ka. Sannan masifu su ta bullowa, gashi ba za ta ji magana ka ba, ku shiga ɗaki ai ta dambe kici kici kici. Me ya jawo haka? Yar uwata, ki koma ki san ɗabi'a da wa ma ya kamata ki halaka ta aure. Kuma idan alal larurati halaka ta haɗa ki da mutum, to ya za a yi a zauna lafiya da shi? Wannan shine abin da ya sa muke ta fito da wannan karatuttuka, ba dan a san mun sani ko mun iya ba. To saboda haka ɗabi'un Zainab ba za su lissafu ba, amma suna da zafi, amma daga ƙarshen lamari in ka bi su a hankali za su iya binka a yadda kake buƙata. Sannan masu irin wannan burjin ba son su dinga aikin likitanci ko aikin ƙwaƙwalwa, ko da za su yi likitan to kar su dinga yin abin da ya shafi yanka cikin mutum, ko shine irin shi za ka ga mutum likita ne sosai, amma zai wuya ya aiki kaga an tashi.
To ba ɗabi'ar shi ba ne, ya je ya faɗa ƙiri-ƙiri. To saboda haka irin waɗannan fa muna da su, ga sunan zube bila adadin muna da su. To saboda haka bayan haka Isa idan ya auri Zainab, faɗa zai yawa, rashin haƙuri zai yawa, rashin fahimta zai yawa. Gashi kuma ba za ta dinga yi ba mishi ba, kuma duk abin da ya ba za ta gode mishi ba, sannan za ta hana shi kwanciyar hankali. Idan tsautsayi ko ya sa ya ce zai ƙaro mata kishiya, to da daddare kullum za ta dinga iya ɗaukan wasu matakai da bai kamata ba. To Allah shi kyauta. Wannan kaɗan fa daga cikin wannan, ba mu kawo sana'unta da abubuwan da ya kamata ta yi ba. Saboda haka wannan haɗi na aure da Zainab, idan an riga an yi Zainab da Isa, to ga harufa na gyara, ba wai muna nufi a rabu ba ne. Za ka ɗauki harufa na Alƙur'ani ba'adu, ka ɗauka da dukkanin warƙar da ka fi ganewa, sai ka haɗa akan adadin Zainab, ba yawa yake da shi ba, 69 ne. Sai ka ɗauko Isa, insha Allah yana ganin 150 ne. Idan ka haɗa su, abin da ya baka da wancan adadi na ba'adu shine wurdinka. Ba wani abu ba ne dan uwana, astaghfirullahul azim ne. Ita kaɗai ma in kana yi, annuri na higa zuciyarka da yadda, domin duk mutumin da yake jin a zuciyar shi yana bakin ciki da wani, to ba zai kai labari ba. Saboda ita hasada ai mutum Allah ke bashi arziki ba mutum ba. To ashe in kana hasada da mutum, ashe kana yi da Allah ne. To saboda haka ƴan uwa a riƙe waɗannan. Sannan tsakanin Zainab da Zahara'u kuma, idan yayin da aka ce za a yi aure au za a yi harka ta wacce za a yi a ci gaba, to gaskiyar magana da abin da aka haɗa tsakanin da Zahara'u da Zainab kuma zai tafi, sai dai saɓanin ɗabi'a da za a samu, amma kuma haɗinsa akwai arziki, akwai wadata, akwai rufin asiri, akwai rufin asirin rayuwa, akwai haƙuri. Sannan dukiyar ba za ta taɓa ƙarewa ba. Sannan kowa kuma zai zama mai haƙuri da kowa, saboda kowanne abin da ya sa a zuciyar shi alkhairi ne. Sannan kuma mafiya yawansu ba su cika hassada da riko ba. Saboda haka wannan lokaci ba zai bari mu labaran nan duka ba, za mu bar shi a nan sai karatunmu na gaba insha Allahu. Yan uwa almajirai, za mu dawo da karatuttuka insha Allahu.